Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa a yau za mu tashi cikin sabon labari mai suna Ribar Ƙafa, wanda marubuciya Ayusha Muhammad ta rubuta cikin wannan gasa ta mu ta fitattun ƙarshen shekara. Wanda wannan shine littafi na tara da za mu karanta a cikin wannan gasa. Ma'ana dai daga shi saura labari ɗaya za mu ƙarƙare karanta labaran da muka zaɓo wanda za mu karanta a cikin wannan gasa. Tuna akalla mun kammala karanta littattafai shida wanda suka kasance a cikin gasar. Wanda kuma kamar yadda muka gaya muku, kammala karanta su akai ba wai kammala gasa akai da su ba. Har yanzu kuna da damar da za ku iya zuwa ku yi liking ɗin labarin da ba ku yi liking a baya ba. Ko da kuwa labarin shi muka fara karantawa, ko kuma mun jima da karanta shi, ko kuma shi muke kan karantawa yanzu. Yana da kyau ga duk marubuciyar da labarin ta ya ƙayatar da ke kuma yake burin ki ga cewa ita ta lashe wannan gasa. Ki je ki bi labaranta, ki mata like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Haka zalika masoyan Ayusha Muhammad, yau ita ma gata a cikin wannan gasa da labarinta na Ribar Ƙafa, wanda na tabbatar da cewa kun ƙayata da labaranta ba kaɗan ba a cikin wannan tasha ta Tsakar Gida. To cikin wannan gasa sai ku yi mata kara wajen ba ta gudunmawa ta hanyar yi mata like a kashi 10 farko da za mu fara karantawa yanzu. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin labarin. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Ribar Ƙafa, wanda marubuciya Ayusha Muhammad ta rubuta, ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Duk abin da ke faruwa a wannan lokacin, ƙwaƙwalwar shi na ji, sai dai idanuwansa sun kasa buɗewa sosai. Da kyar ɗan iya motsa idon shi na hagu, wanda yake jin nauyin shi sosai. Mutane biyu ya gani suna jin shi a ƙasa, ga wani azababben ciwon kai da ke damun shi, wanda yake ji kamar ya sa ihu. Ba sai an faɗa ba, haddajin da suke masa a ƙasa ya sa yake ƙara jin kan nashi, kamar zai faɗo ƙasa. Shin ko dai mutuwa yi, ko mala'iku ne ke jan shi? Tambayar da yi wa kansa kenan. Sai dai sam ba shi da amsar da zai ba wa kansa. Abu ɗaya yake tunawa, abin da ya shaƙa a hankaci blast kafin ya farka cikin wannan yanayin da ya gan shi a ciki. Gama a mafarki ya ji ana cewa, "Eh, mun ɗauko shi." No, ba wannan maganar. Ku ba mu kuɗin da kuka ce za ku ba mu kafin mu fita. Don wallahi sai mun ga Allah za mu bar nan. Sai kuma ya ji an ce, "Kai malam, karfa ka raina mana hankali. Ba ma son hauka da Allah. Ka san sai da ranmu da muka yi akan aikin nan? Ka san dai wannan ba irin aikin da muka saba ba ne ba ko?" Daga nan bai sake jin komai ba saboda wani bacci da ya gaba da shi. Kwakwalwar shi ce ta sake dawowa hayyacinta, sai dai wannan karon gudu kawai ake yi a cikin motar. Gudu ake kamar za a bar garin. Wani aka fara yi da ƙarfi ta bayan su. Nan da nan mutanen da ke cikin mota hankalinsu ya tashi. Tsoro da firgici duk ya kama su. Suka ƙara sa gudun motar. Yana ji gaɗin ɗazu wanda ya gane muryar shi yana cewa, "Mun shiga uku, ba dai an san mun yi kidnapping ɗin shi ba." Ɗayan da gaba ɗaya tsoro ya ratsa shi ya ce, "Wallahi ina da mahaifiya mara lafiya. Shi yasa ni ban san gangancin da ya saka ka ɗau aikin nan ba. Ka san dai dama ba za mu tsira ba." Ya ci gaba da magana cikin rawan murya. "Ka gangara gefen titi mu ajiye motar mu nufi daji kawai, gwara mu tsira da ranmu. Sannan ya dai ba mu rabin kuɗin?" Ɗayan ya ce, "Eh, ya turo." Nan suka sa gudu, sai da suka ɗan yi wa masu bin nasu nisa, sannan suka gangara gefen titi. Motar kawai suka ajiye suka auna a guji, kai ka ce zaki ne ya biyo su. Dan suna gudu suna faɗuwa, suna gudu suna faɗa, dan ɗayan ya so su sace motar. Saurayin nan ku da kyar ya miƙe ya iya motsa hannayensa, nan ya fara tattaro duk wani ƙarfi da ya san yana da shi. Motarsa ce don ko ya gane ta. Kai ya shiga girgizawa wanda ke mai nauyi kamar an ɗaura masa dutse. Yana dafa jikin kujera, a haka da kyar ya zauna a gun direba. Kansa ke sake sarawa, gashi ko gani sosai baya yi. Sai dai da ya bari mutanen nan su sace shi, gwara ya ja mota ya bar wajen. Kunna mota ya ja ta zuwa kan titi, ko gama hawa kan titin bai yi ba ya ji ana juya shi. Tun yana son sanin me yake faruwa, har ya je haƙura sakamakon ɗauke komai da aka yi daga cikin ƙwaƙwalwar shi. Jikin bishiyar da ke gefen titi ɗaya motar da suka yi gwara ta bugu. Nan fa itacen da ke bayan motar ƙurƙurar suka hau zubowa ƙasa. Dattijon da ke zaune a cikin mota ne ya riƙe wuyan sai ya bugu. Yana ƙoƙarin fitowa, bakin shi banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da yake fita. Ba ƙaramin tashin hankali ya fuskanta ba, ganin yadda motar da ta kunno kai ta gangara. Kafafuwansa ne suka shiga karkarwa. A haka ya dinga jan kafar shi har sai da ya zo inda motar take. Ihu ya saka da ƙarfi ganin saurayi a kwance cikin jini. Ya dinga salati yana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Wai sai ya ɗauko ƙirar Nokia, jikinsa na rawa. Ya kira waya, sai dai har ta katse ba a ɗauka ba. Tsaki ne ya fito daga bakinsa, dan dama ya san in dai shashashin yaron nan ne ba ɗauka zai yi ba. Yana tsaka da ƙoƙarin buɗe ƙofa sai ga wata mota ta taho. Ganin halin da suke ciki ya saka ta yi fakin. Nan suka taimaka aka buɗe ƙofa aka ciro yaron, wanda gefen kansa ke ta zubar da jini. Hankali a tashi suka nufi asibiti. Don kuwa tsoro ba zai bar mutumin nan ya iya jan motar nan tasa ba, saboda gabaki ɗaya a ruɗe yake. Har suka shiga asibitin yana sake gwada wayarsa.
Ko Allah zai sa wannan mashiri cikin yaron ya ɗau waya. Suna shiga mutanen asibitin suka fara gaida shi. Hankali a tashi suke tambaye shi inda yake mai ciwo. Ya kalli nurse ɗin, hankalinsa a tashe ce, "Accident da muka yi, ga mara lafiyan nan." Da sauri suka kalli bayan, dan sai a lokacin suka ga samarin da ke riƙe da saurayin da aka shigo da shi. Jini na ɗiga daga gefen kansa da hannunsa. A guje suka turo gadon, aka ɗora shi tare da yin ciki da shi. Dattijo ya kalli samarin da suka taimaka masa, yi musu godiya, sannan suka tafi suka bar shi. Domin dattijan garinsa yana kusa, kuma duk mutane sun san shi, dattijan kirki ne sosai. Addu'a kawai dattijan nan ke yi, don gaba ɗaya jikin shi rawa yake yi. Fatan shi kawai Allah ya tashi kafaɗin yaron nan. Wai sai ya sake ɗauka a karo na ba adadi, ya ƙara kiran wayar yaron da yake ta nema tun ɗazu. Kamar daga sama ya ji an ɗauka, sai jiya an ce, "Baba, ina kwana, bacci nake yi." A fusace ce, "Kai dai wallahi baka ji daɗin halinka ba, sha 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 kawai. To ka hanzarta zuwa, ina asibitin kan kwana, kuma yanzu dare ne ba safiya ba." Da sauri saurayin da aka kira ya ce, "Babu, baka da lafiya ne? Na gaba dai su ma kai batun da gashi kana kira na a waya." Wani ƙululin takaici ne ya kama shi ya ce, "Kabir, ka tashi kai abin da na saka ka koran ka ya ɓaci." Yana kaiwa ne ya kashe wayar, takaici duk ya ishe shi. Yaro a ce banda shirme da sakarci ba shi da aikin yi. Kebi ya miƙa tare da yin hamma kamar zai haɗiye ɗakin. Sannan ya tutture shimilin shirgin da ke cikin ɗakin nashi ya miƙe. Mutuwa ya tsakar gida ya fara ƙwalla ƙara kamar wani sabon kamu yana cewa, "Kursum! Kursum! Kina ina?" Budurwa ce wacce bata fi shekaru 16 ba, doguwa siririya, wacce kana ganin ta zaka san siririya ce. Baƙa ce, tana da manyan idanuwa da kuma tsayi. Ta fito daga ɗaki sanye da dogon hijabinta, kalar ruwan ƙasa, alamun fita za ta yi. Ji dai an ja hijabin nata ta baya, wanda ya sa ta yi saurin riƙe inda wuyan da yake, ta ce, "Ya Kabir, menene hakan?" Gaban ta ya dawo ya ware mata hannu ya ce, "Ni kan Kursun kirina ni ko? Shikenan ba abin da za a yi miki a gidan nan sai dai ki ce ni ne? To ga hannaye na. Ina hannun da ke janki da zaki ce ni? Yarinyar nan duk kin gama rina ni wallahi. Bari ki je. In na gama tama ki sai na ji miki ciwo a gidan nan, zaki fara bani girma na." Waigawa ta yi, ganin matar da ke tsaye a bayanta tana kifta mata ido, ya sa ta yi saurin sauke ajiyar zuciya, ta koma ciki a hankali tare da mai da ƙofar ta rufe. Gurin matar ta je ta riƙe hannayenta tare da janta ta zauna a bakin gado. Ta ce, "Umma, yanzu zan je na amso littattafai na na dawo. An ba mu aiki ne a makaranta. In ban kai ba gobe duka za a mu." Matar da ke zaune kallo ɗaya za ka mata ka san ba ta da lafiya, irin ciwon nan da ya shafi ƙwaƙwalwa ke damunta. Don wayan da take kallon ta baki a sake kaɗai zai baka wannan amsa. Sannan kuma kana ganin ta zaka san akwai alaƙa tsakaninsu da yarinyar. Don kuwa suna kama sosai. Kursun ta sake hannayenta a hankali ta ce, "Yanzu zan dawo, kin ji? Kafin ki ƙirga 50 na dawo. Ko kuma a'a, 100 za ki ƙirga za ki ga na dawo, kin ji?" Kai ta ɗaga mata a hankali. Mai da zaman hijabin da ta yi, sannan ta fito tsakar gida. Ganin mata Kabir bai saka ta fita da sauri don ba ta san umman da ta fara borin neman ta ba ta nan. A can asibiti kuwa an gama yi wa saurayin nan treatment, sai dai har yanzu bai farfaɗo ba. Kuɗin da aka lissafa wa dattijo ya tattare duk kuɗin cikin account ɗin shi ya biya, ba tare da ya damu da ƙarewar da suka yi ba. Don ya san sun mai rage sosai saboda girma da matsayinsa. Sai ma daɗi da ya ji ganin sun ishe shi. Shiru ya tare da zama a gaban yaron da ke kwance a kan gado, yana tunanin abin da ya faru. Shi kam har yanzu bai san daga inda motar yaron ta fito ba, sai hatsarin da suka yi kawai ya ji. Lalle rayuwar nan in mutuwa ka ta zo haka za ta tafi da kai ba tare da shiri ba. Kamar daga sama ya jiyo murya Kabir yana tambayar inda yake. Labulen ɗakin ya yayi tare da cewa, "Baba, kana ina? Inna lillahi, na shige su. Ni dai ka taimaka kar ka mutu." Ido hudun da suka yi da baba ne ya saka shi murmushi tare da ajiyar zuciya ce, "Kai, Allah ya cece ni. Ai gaba ɗaya hankali na ya tashi." Fuska tamke yake kallon sa kafin ya ce, "An buɗe islamiyyar daren?" Kabir ya karasa shigowa yana kallon saurayin da ke kan gadon, yana cewa, "Eh, na faɗa wa Malam Munir. Baba, wannan kuma fa?" Ajiyar zuciya zai yi magana sai ga dakta ya shigo, dan kana kallon sa zaka san likita ne, sakamakon farkon ɗin da ke jikinsa. Ya mika mai hannu tare da cewa, "Alhaji Nuhu Ɗanbatta, da fatan duk abin da ya kamata a yi an yi maka." Murmushi dattijan ya cikin jin daɗi ya ce, "Dakta, sai dai Allah ya biya ku, amma komai lafiya ƙalau." Ajiyar zuciya dakta ya ce, "Amma na sanar ka amshi kuɗinka kuma an ce ka biya." "Ba a haka dakta, sana'a kuke yi, in ba ana biya ba ya za a yi ku samu ku shiga da aikin ku?" Murmushi dakta ya yi tare da cewa, "Allah ya ƙara haskaka rayuwarka. Amma ina so in ba damuwa kai ma mu duba ka. Dan hatsari ne kai ma zai iya yiwa ka bugu. Hankalinka ne bai kai gun ba." Kallon Kabir ya ce, "Ka zauna a nan na je na dawo, kar ka kuskura ka bar gurin nan." A tare da dakta suka fito, suna tafe yana sake nuna mai asibitin nasu. Dan Alhaji Nuhu Ɗanbatta mutum ne wanda ake girmama shi da daraja shi a garinsu da kewayensu. Yana fita Kabir ya fara bin saurayin nan da ke kwance da kallo, yana zagaya shi.
Kai ka ce aikin da aka saka shi kenan. Har yayi gaba sai kuma ya dawo da sauri ya kafe saurayin da ido ya ce, "Dan saurayi, wani ne kai? Daga alamun ka dai baka kama da yaran garinmu ba. Ba dai dan fafa ba ne ba ko? Dan dai wannan kayan na jikinka na tabbatar fake ne. Don ko ni nan na san kayan jikin nan naka ba kayan ƙananan mutane ba ne. Faɗa min ina ka same su?" Sai kuma ya fara ɗaga rigar yana son gani ta gaskiya ce ko ta boge ce. Wai da gaske rigar Nike ce? Idansa ne kai kan takalmin kafar saurayin. Da sauri ya ware ido tare da zabura ya sauko gun da sauri. Yana kallon warin takalmi iri ke kafar saurayin. Zaman jeans ɗin ya gyara tare da shafar ɗan ƙaramin sajensa. Ya ce, "Ha ha ha, ƙarya kake wallahi. Daga gani wannan takalmin sato shi kai. Idan ba ka ba ina warin takalmin? What? Eh lallai. Mai ɗin nan ka ci ƙwarin rainin wayo. Wallahi tallahi ina nan har sai ka farka ka sanar da ni inda ka sato shi. Ni ma in je in dan sato ko sau ɗaya ne. Tab, New Balance? Eh lallai. Yaron nan ka zo da iskanci." Zama ya a gefe ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana girgiza ƙafa yana tunanin inda baban shi ya samu yaron nan. Ba dai shi ma taimakon shi ya kamar yadda ya saba ba. Amma ya yi kala wanda aka taimaka? Kayan jikinsa yake sake bi da kallo tare da ƙura mai ido har Alhaji Nuhu ya dawo. Yana nan zaune yana kwancewa da warwarewa. Wai sai ya ɗauko da sauri ya fara duba kuɗin takalmin kafin ya tsaki ya ce, "Da alama satuwa kai, shi ya saka aka samu wani yaron ya mazge ka. In ban da wawancinka duk san gayenka baka san akwai inda ba a zuwa ba." Yana nan yana ta in maganganun shi Alhaji Nuhu dan Batta ya shigo. Daure da hannunsa na hagu. Da gudu ya miƙe ya ce, "Baba, me ya samu hannun?" Kallon saurayin da ke kwance ya ce, "Kabiru, duba aljihun shi ko akwai wani abu da zai nuna ko shi wane ne. Sannan ka wuce ka je kan titin bayan gari wajen gonar Badaru. A nan muka yi hatsarin. Mu da yaran nake so ka sa a janye zuwa gefen titi. Sannan ka duba ciki ko akwai wani abu da zai nuna inda yaron ya fito. Ga kiɗin motarsa da mutanen da muka taho suka bani." Ya kifta ido Kabiru ya ce, "Baba, tsaya ne rikodin maganarka. Ka san babban yaro iri na dogon magana wahala take min da riƙe ta a cikin kaina." Wani banzan kallo baban nashi yi masa ya ce, "Babban yaro ko babban daƙiƙi? Dan dai wannan abin naka alamu ne na daƙiƙantaka ba gayu ba." Shi dai Kabir bai damu da mai Alhaji Nuhu dan Batta yake cewa ba. Sai ma kunna yadda haka ya sake mai bayani sannan ya amshi kiɗin motar. Ya rufe tana wani kwambo na tafiyan ne goyi. Kai kawai Alhaji Nuhu dan Batta ya girgiza. Sannan ya kalli hannunsa da aka ce ya samu targaɗe aka gyara masa. Kallon saurayin ne wanda har yanzu bai farfaɗo ba. Fatan shi dai Allah ya tashi kafaɗin yaron. Yana nan a zaune bacci ya fara ɗaukar shi. Wai shi ce ta yi ƙara da sauri ya farka tare da sawa a kunnensa. Ya ce, "Kabir, ka isa?" Daga can ɓangaren Kabir ya ce, "Baba, ni buga na zo inda ka ce kun yi hatsarin, ga motar ka nan, amma babu motar yara." Da mamaki ya ce, "A'a, kamar yaya babu motar kuma? Ka duba da kyau, motar shi na nan gun, sai dai in ko gangarawa motar ta yi. Mutanen da suka kawo musu suka taimaka aka ciro shi daga motar." Kabir ya kalli abokansa da suka fito don taya shi dubawa. "Wallahi baba babu, duk mun duba." Kabir ya yi magana yana sake dubawa ko zai hango ta. Ba dai bikis ne yana tafiya da kafa ba. Kai, bayan da za a yi na manta abin da ya faru, sai dai in ko kaina ne ya bugu ni ma. Amma ya aka yi na sami kiɗin motar da ba tawa ba? A'a baba, a mota ne, dinga fitilar mota a ƙasa, wacce kuma na san ba ta motar ka bace. Amma dai babu motar gai ɗin nan, babu alamunta a gunnan, duk mun duba. Mamaki sosai ne ya bayyana akan fuskar Alhaji Shehu Ɗanbatta. To wani ne ya ɗauke mota kenan? Sace ta aka yi komi? Dan dai tabbas motarsa tana nan gun. Alhaji Nuhu Ɗanbatta mamaki ne ya kama shi, yanayin fuskarsa ce ta canja. Ya ɗan zauna a bakin kujerar da ke kusa da gadon kafin ya ce, "Kabir, dawo kawai, ni zan je na duba da kaina. Ta yaya abin da ya faru ɗazun nan zaka ce baka ga motar shi ba?" Ya ƙarasa magana cike da mamakin abin da yake faruwa. Kabir ya ce, "Baba, ni kam komai ne baka yarda da ni ba. To bari na ɗauka maka bidiyo ɗin gurin in na zo na nuna maka. Ni wallahi shi yasa nake ta binga ka sai waya mai kyamara. Yanzu da ba sai kawai na kira ka bidiyo call ka gani ba?" Kebi ya faɗa yana jin wani irin babu daɗi inda baban nashi baya yin abubuwan zamani. Kai dai ka dawo zan je da kaina, ni da nake da kafata me haɗa da wani bidiyo? Ku dai ku je can ku yi ta yin abin ku. Kashewa yayi sannan ya ɗan ƙaramin tagumi. Ko dai yaron nan taho waye a ƙafa. Sai dai shi da ba mu kawo ko kurma ba, ta ya za a yi kasa bambance ƙaran mota da ta mutum? Kiɗin motar da ke hannunsa fa. Saman goshinsa ya shafa, babu mai iya warware matsalar nan sai yaron nan, wanda har yanzu yake kwance yana barci. Gashi an duba kaf babu sunan shi bare wani alamu na adres ɗin shi. A jiya zuciya yi, da ba don masu asibitin sun san shi ba, an kuma san shi wane ne ba, da sai ya sha tambayoyi kafin a karɓi yaron. Yana nan yana sakawa da warwarewa. Ya jiyo takun Kabir, wanda ko bai tambaya ba ya san wane ne, dan Kabir komai nashi mai ƙara ne, baya taɓa ba a hankali.
A bakin ƙofa ya ga Alhaji Nuhu Ɗanbatta yana shigowa, ya ce, "Zauna ka bani makullin mashin ɗinka, na je na duba." Kallon sa sannan ya kalli waje ya ce, "Baba, in na baka mashin ɗina ta ina zaka fara tuƙawa? Ba ka san yadda ake jan mashin ɗin ba." Zaki ya ce, "Na iya mota shekara da shekaru, sai wani ƙaramin abu mashin ne ba zan iya ba. Ka bani, ka matsa ko sai na make ka." "Zan ba da, amma duk abin da ya samu mashin ɗina Kulsum sai ta biya ni. In ba haka ba kuwa na jibge ta wallahi." Mamakin jin burcin ya sa baban nashi sakin baki yana cewa, "Tunda jaka ce ita dole ka jibge ta ai. Kai wai sai yaushe za ka yi hankali ne? Matar da zaka aura ma baka daraja ta ba, to wa za ka ga kima da mutunci?" Da Kabir ya fara dariya sai da ya ga Alhaji Nuhu Ɗanbatta ya murtuke fuska, alamun ba wasa, Hirina ya ce, "Baba, ka san daren da kace zaka auren wani ƴan cikin yarinyar, to ba duniya zan shiga, ni da ma duniya ba za ta mun wahalar shiga ba." Wafa Alhaji Nuhu Ɗanbatta yi. Zai sake magana Kabir ya saurin mika mai gefen fitilan motar da wayarsa. Ya ce, "Duba ka gani, wallahi babu komai sai wannan. Sannan ga motar kana inda ta gangare gefen titi." Ya karasa magana yana nuna mai bidiyo din da ya ɗauka. Mamaki ne ya ƙara bayyana a fuskar Alhaji Nuhu. Dan Hasir ya ware idanunsa yana sake kalla. Bai san sanda ya amshi wayar daga hannun Kabir ba yana cewa, "Nan ne wajen kuwa wallahi. Ga mota ta nan." Duk yadda ya so ya duba babu alamun motar saurayin da suka yi ware da shi. A hankali ya sauke wayar daga hannunsa, cike da mamaki yake kallon yaron nasa, da alamu dai dole ya jira zuwa safiya ya sake duba gunnan. Sannan ba mai iya faɗa takamaiman abu me ya faru da su sai wannan yaron. Kabir ne ya matso kusa da saurayin ya ce, "Baba, wani yaron da alamun ɓarawo ne, biyo shi aka yi. Haka wannan takalmin? Wallahi sato shi yayi. Dan brand ɗin ma ba na ƙasan nan ba ne. Hauka aiki da zai iya siyan New Balance? Sannan kaga wannan rigar da ya saka sunan ta hoodie. Sannan na brand ɗin Nike ne. Kana gani ka san sata yi." Tsakin da Alhaji Nuhu Ɗanbatta yi shine saka shi yin shiru yana kallon shi cike da takaici ya ce, "Kai haukan da ke damun ka kenan? In nashi ne kuma fa?" Ido Kebi ya zaro ya ce, "In nashi ne baba wallahi ka zo mu sa gudu. Dan da alamar iyayen shi masu kuɗi ne, tsaf za a iya kulle mu ni da kai." Kai kawai ya girgiza dan shirman Kabiru ƙaruwa suke yi. Ya rasa sanda yaron nan da ya hankali. Kulsum da sauri ta shigo gidan don san ba ta iya daɗewa in ta fita sakamakon halin da mahaifiyarta ke shiga. Tana shiga ta fara jiyo kukan mahaifiyarta. A guje ta auna ciki har tana bige kafarta ta hagu. Daidai bata bata kanshi ba, ta shiga ciki tana haki tare da kiran sunan Umma. Ganin mata ɗakin ya saka ta fito. Ba kuwa tsakiyar gidan sai ɗakin Addaya Gana da ke ɗauke da fitila. Kana jiyo dariyarsa ita da ƙannanta. Cikin ɗakin sa Addaya Gana ta shiga da sauri ba ko sallama. Ta yayi labulan tana kiran Umma, Umma. Mamaki ne ya kama ta ta tsaya tiras ganin mahaifiyarta rakuba a gefe a tsugunne jikinta sai kirma yake yi. Tana kwashe gyaɗa da ke zuba a ƙasa. Kallon sa Addaya Gana ta yi ta fara sauke idanta daga kan Rahina wacce ke cin gyaɗa marau-marau ta ce, "Kallon uban me yake min da ido kamar na mayya?" Sauke idanta kan Hasina ta yi wacce ta ɗauke idanta da sauri ta mai da shi gefe. Kulsum idan ta juya ta kalli Addaya Gana wacce ita ce babba, cike da rawar murya ta ce, "Addaya Gana, ba baba yana ku kiranta ba? Kafa kuma ta kanwa baba ce ba bare ba ce, bari ku dinga saka ta a gaba kuna tsokana kuna dariya. Sannan ciwon nan Allah ne ya dora mata, wanda kuma ba ku ce Allah ya dora muku ba." Addiya Gana ta miƙe ta ƙaraso inda Kulsum take. Duk da tsoron da ke damunta bai sa ta nuna ba, sai da ta zo inda take ta sa yatsa ta dungure mata goshi ta ce, "Gani kika yi mun sata a gaba muna dariya?" Ƙwaƙwalwar ta ce kamar ta yara, dan ita ta shigo da kanta cikin ɗakin saboda tsoron kin tafi kin barta. Shine ta takure gefe kamar tsaka. Mu kuma sai mun kasa dariya? Saboda haka in kin san ba kiya so ta zama haka, ki fita da ita mana inda zaki. Wani abu ne ya tsaya wa Kulsum, ta kalle ta tare da mai da abin da ya taso mata. Sannan ta matsa inda mahaifiyarta take ba tare ta ba ta amsa ba. Rungumo ta tare da miƙar da ita tsaye ta ce, "Umma, kin ji ciwo?" Kai ta girgiza tare da ƙifta ido, tana kama rigar Kulsum tana cewa, "Kulsum, ki raka ni na yi fitsari." Da sauri ta ce, "Mu je." Tana sake riƙe ta ta ga ashe ta yi fitsarin a tsugunnan da take. Addiya Gani ce ta taho da sauri ta ce, "Ba dai fitsari ta min a ɗaki ba. Kut, na rantse da Allah ba zai yiwu ba." Rahina ta taso da sauri tana tafa hannu cikin nuna al'ajabi. Wani kallo Kulsum ta musu ta ce, "Zan wanke mata jiki na dawo na gyara muku gun. Ai dai ba da sanin ta ba ne ta yi." Ta yi magana tare da jan Umma suka bar ɗakin. Banɗaki suka yi tana taya ta gyara jiki tana cewa, "Umma, ya aka kika yi fitsari a jiki? Bayan yanzu ba kya yi." Kai ta girgiza ta ce, "Ki yi haƙuri Kulsum, wallahi ban san na yi ba. Ba zan ƙara ba, ki yi haƙuri. Za su dake ni saboda na yi?" Idanunta ne suka cicciko ta ce, "Ba haka nake nufi ba, Umma. Sannan dan Allah ki daina bani haƙuri." Haka ta ci gaba da gyara mata jiki, hawaye sai sake zubo mata yake yi. Tare suka fito suka shiga suka kwanta. Addu'o'i suka fara yi tare.
Tana yi Umma na maimaitawa har suka gama sannan suka shafa. Shigewa jikin Kulsum ta yi, kankace me bacci ya yi gaba da ita. A hankali Kulsum ta sa hannu ta zare ta daga jikinta. Sannan ta wuce ɗakin Adda Yagana, ɗauke da roba da ruwa da kuma omo da tsumma. Ta daɗe ta wanke gun suna kallon ta har sai da ta gama. Rahina ta yi tsaki ta ce, "Gida ba yara amma kullum cikin zarnin fitsari, wannan abin kunya da me ya kama? Mu da gidan ubanmu an hana mu watayawa." Kulsum ta kalle ta ta ce, "Sai dai in ku ne kuke fitsarinku, tunda dai rabon da haka ta fara a ɓangaren nan an daɗe. Sannan magana gidan uba kuma Rahina sai ki sanar da baba, tunda shine yake kawo mu." A fusace Rahina ta miƙe ta yi kanta tana huce, tana kumfar baki take cewa, "Ni yake faɗawa haka? Don ubanki ne sa ake ce? Ni za ki dinga yi wa magana haka? Wallahi har yau ban yi dake da uwarki jinin baba ba ne, don kuwa kaf garin nan ba wanda ya san da labarin haihuwarta. Can da ya tsinto ku ya taimaka muku. Gwara mu dai ko kwanto ne dai jininsa ne. Ku kuma fa?" Tana faɗa ta fara tafiya. Jawo rigar da aka yi ta baya kafin ta aune ta ji an saka mata wani mari. Kuncin da ta riƙe da sauri ta kalli Adda Yagana wacce ke kumfar baki ta ce, "Kina san cewa mu ba yaran shi ba ne dan abu ta kadar ubanki?" Hannun da riƙe da kunci ba ta yi magana ba, ta juya za ta sake tafiya, ta saka mata wani wawan dundu wanda sai da ta durƙusa. Miƙewa ta kalle ta ta yi kwafa ta wuce. Har ta kai uku fita ta kalle su, ta kalli ragowar ruwan da ke hannunta. Cike da dakewa, ta ɗaga ta watso ciki iya ƙarfinta. Sannan ta ruga a guje ta yi ɗakin su, tana shiga ta samu kulle, sai kawai ta saki dariya. Ta ce, "Ko banza na rama, ki kuma Hasina za mu haɗa a makaranta, za ki san ni kika wa haka." Adda Yagana da Rahina wani irin ihu suka saka, suna kakkaɓe kayan jikinsu. Da gudu suka fito, sai kuma suka tadda ta kulle ƙofar. Ofa suka yi, tana ji suna cewa, "Za ki fito, ai ko wallahi sai kin gane kuranki. Yar banza tsigi tsila, kafa kamar an sumar da akuya." Daga cikin ɗakin ta ce, "In ma kaza aka suma a haka nake son kaina." Ai kamar ta sake ingizo Adda Yagana, nan da dinga dura mata ashar. Kulsum koma ta ɗauko assignment ɗin da ta zauna ta fara yi, har ta gaji ta yi shiru. A asibiti kuwa, bacci ne ya kwashe Kabiru Nuhu Ɗanbatta da Alhaji Nuhu Ɗanbatta a wajen da suke. Abinka da wanda suka gaji, bacci suka yi sosai. Can cikin bacci Alhaji Nuhu Ɗanbatta ya ji murya ana mai magana ƙasa-ƙasa. Idanunsa ya buɗe, sai dai abin da ya gani ne ya saka shi yin ƴar ƙaramar zabura. Yaron ɗazu ne tsaye a gaban shi yana taɓa shi. Hamdala ya tare da kallon yaron ya ce, "Ya kamata ka tashi kuwa? Ka koma ka kwanta, na je na kira nurses su duba ka. Haka an maka ɗinki a gefen kanka. Sannan kwana kai a kwance." Bai musa bai koma, sai dai zama ya a bakin gadon. Yana shafa inda yake jin shi kamar an tamke a saman kansa. Alhaji Nuhu Ɗanbatta da sauri ya fita waje. Bai daɗe ba sai gashi ya dawo tare da nurse biyu. Nan suka umarce shi ya koma gado. Suka sa ƙaramar fitila suka haska idon shi, tare da bashi umarni akan ya kalli gefe da gefe. Suka tambaye shi in yana jin ciwo, ya ce a'a. Nurse ɗin ta sa shi ɗaga hannu da ƙafarsa, komai cike da nutsuwa. Ajiyar zuciya ta ce, "Ya sunanka?" Kallon Alhaji Nuhu Ɗanbatta wanda shi ma kallon shi yake. Da mamaki ta sake maimaita tambayar ta. Sai dai kamar ɗazu kallon Alhaji Nuhu Ɗanbatta ya sake yi. Ganin haka yasa Alhaji Nuhu ya matso ya ce, "Sunanka aka ce, ya sunanka?" Kai ya girgiza yana sake kallon shi, sai kuma ya fara alamun tunani. Wani azababban ciwon kai ne ya shige shi, dan bai san sanda ya saki wata ƙara ba. Kabir da ke bacci ne duro ƙasa a tsorace, ya miƙe yana kallon su. Nas ɗin da ke kusa da shi da ce, "Kar ka damu, kuma ka kwanta zuwa anjima." Ta yi magana tana yi wa Alhaji Nuhu Ɗanbatta magana akan a ƙyale shi. Tare suka fito, nan suka kalle shi. Ɗaya ta ce, "Zan kira dakta na sanan mai. Probably sai requesting CT scan." Ajiyar zuciya ya ce, "Me kenan?" Nurse ɗin ta ce, "Kamar X-ray yake, amma shi kwamfuta tana ɗaukan hoton duka jiki ne har zuwa ƙwaƙwalwa." Kai ya jinjina alamun gamsuwa. Nan suka juya. A hankali ya juya ciki, yana zuwa ya tadda Kabir akan saurayin, yana cewa, "Satuwa kai ko?" "Aha, ai wallahi na san arana." Rai a mugun ɓace ce, "Baka da hankali ne? Yaron da ke kwance bashi da lafiya shine zaka dinga wa tambayoyin banza da wofi?" Shi kuma saurayin sai murmushi kawai yake yi, kai ka ce wani abin farin ciki ne ya same shi. Idan shi na kansu, amma bakin shi ya kasa rubuwa. Ba jimawa dakta ya turo, aka sanar da Alhaji Nuhu Ɗanbatta akan za su je Kano a CT scan, don ba su da mashin ɗin a nan cikin Ɗanbatta. Kallon Kabir ya soke ajiyar zuciya, ya kalli saurayin da yake kallon sa yana murmushi ya ce, "Ka san Kano?" Murmushi ya sake yi yana cewa, "Sunana?" Kabir ya sheƙi da dariya ya ce, "Kai wawa, gari fa Kano ake nufi, a can kake ne? In muka je za ka gane gidanku?" Kallon Alhaji Nuhu yana ci gaba da murmushi ya ce, "Ƙanina ne ko yayana?" A tare suka soke ajiyar zuciya. Alhaji Nuhu Ɗanbatta ya matso ya ce, "Zan gwada kiranka da sunaye. Duk wanda ka ji yayi kama da naka ka ɗaga kai." Kabir ya matso shi ma yana cewa, "Baba, wallahi ka san yadda za a yi mu mai da yaran nan. Kaga abin da za mu je yi Aminu Kano, wallahi ni na san kuɗi za a ci da yawa. Kuma ina muka ga kuɗin?"
Bai amsa mai bai fara cewa Muhammad, Ahmad, Kabiru, Nazifi, Salmanu. Haka ya dinga kiran sunaye, banda kallonsa ba abin da saurayin nan ke yi, har kuma yanzu murmushi yake yi. Kabiru ya zabga mai harara ya ce, "Sai wani murmushi kake yi kamar wani wawa. Haka baba, share maganar sunan nan. Mu je Kano kawai mu ajiye shi a police station. Haka kawai ba za mu ɗauki ɓarawon mu kai shi gidan mu ba." Shi kanshi Alhaji Nuhu ɗan Batta ya gamsu da ajiye saurayin a police station. In ya so sa nemi yaron wani ne su mai da shi. Ba wai dan ɓarawo ko rashin sa ba, sai dai yana tausayin halin da iyayensa za su shiga na rashin sa. Wani ne wannan matashi da aka sato? Wani dalili ya saka aka kidnapping ɗinsa? Su waye suka kidnapping ɗin nasa? Su wa suka ɗauke motarsa? Wani ɗan dabi ne tsakanin ƴaƴan Alhaji Nuhu da ƙanwarsa da kuma ƴarta? Shin auren da yake son haɗawa tsakanin Kulsum ita ƴar ƙanwar tasa da kuma wannan ɗan fafan ɗan nasa Kabiru abu ne mai yiwuwa kuwa? Daga fara wannan labari ya bamu da tarin tambayoyin da muke buƙatar amsar su. Amma sanin amsoshin sai mun zurfafa a cikin labarin. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali domin warware waɗannan amsoshi. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na biyu. Kada ku manta, ku taya marubuciya da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi Limamin.